على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم عظيم. ومن الناس من يقول وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. مرض فزادهم الله مرضا ويشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن
Alhamdulillah, muwa abin sha'awa da kuma burgewa. Alhamdulillah, yin ƙoƙari ya nemi albarkar wannan guri da ba da tasa gudunmuwa ta nutsuwa da sauraron dukkan abin da za a gabatar a wannan guri. Yanzu za mu sake komawa da
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطاه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Idan akwai Malam Adamu Usman ko Malam Nura Alhassan a kusa, za mu sake sauraron karatun Alƙur'ani daga bakin su. Malam Adamu Usman ko
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كأصف مأكول. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Allah da musulmi ana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب لو أنزلنا من خشية الله وتلك الأمر العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Alhamdulillah. Ɗan uwa, shine zama na farko a wannan guri mai albarka. Kuma kamar yadda aka gani, muna zaune ne a ƙarƙashin jagoranci ne wannan muhalli a mai girma Madakin Ibadan, Alhaji Sa'id Aminu Makaddas, wanda shine jagoran wannan zama a wannan guri mai albarka. Wannan guri ya isa a yi alfahari da shi ƙwarai da gaske. A ce al'umma ta zauna ta nutsu ta ba da lokaci da dama domin a saurari dan abin da ya danganci haihuwa da rayuwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan ya isa abin albarka da alfahari. Kuma kamar yadda magana ce ta ilimi tabbatacciya ake cewa idan ka yi nafila a nan gurin, to ka ɗan matsa ka sake a can gaba, saboda wai wannan gurin kowanne zai ba da shi da kayi wannan nafila, wannan zai ba da kayi a nan, wannan zai ba da kayi a nan. To wannan gurin yau ya samu wani abu mai wato albarka, yana alfahari da wannan zama saboda abin da ya tattauna na alkhairi da matsayi a ce an zauna saboda karanta tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a daidai wannan lokaci da ake zaune, mun sami halartar mai girma sarkin Tudun Wada, Alhaji Ibrahim Aliyu, ya halarci wannan guri mai albarka. Mai girma sarkin Tudun Wada, a madadin dukkan al'umma wannan guri muna ma barka da zuwa, fatan an zo lafiya. To alhamdulillah, yan uwa, ba abin da yake gudana a yanzu shine tafiyar lokaci. Lokaci baya jira, kuma kamar yadda aka yi alkawari, ranar shi zai fara gabatar da muhadararsa ta karanta kissar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai ƙarfe 10 daidai. Kuma yanzu shi ne yake jiran ƙarfe 10, ba 10 ce take jiransa ba. Kuma abin da aka sa rai shine akwai manya-manyan malamai su ma da za su zo domin su albarkantu da wannan zama kuma a albarkantu da zuwansu. To har dai yanzu alhamdulillah, kamar da shi izini kafin halartar su, za mu so a ci gaba da gudanar da abin da ya shafi wannan maudu'i mai albarka ta rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai daga cikin malamai yan zawiya na ga za mu nemi waɗanda za su fara buɗe wurin don a shayar da wannan guri kafin zuwa masu to shi ke yanzu insha Allah. To insha Allah za mu koma ga Maulana shi tun da ya zo, saboda a fara da tarihi kuma abin da ya kwararo daga bakin su mai albarka kafin lokacin da za a ci gaba da assalamu.
Habiba. Habiba. Lafiya kalau Habiba, ko jikin ne? Ya? Waye wannan? Eh? Eh?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah. Yan uwa, mu ce alhamdulillah.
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 Wannan zama wani zama ne wanda ya ƙunshi wani irin tarihi wanda ba za mu taɓa manta da wannan tarihi ba na irin wannan zama ƙwarai da gaske. Amma kafin ni tsokaci cikin tarihin na zaman, saboda ni gabatarwa ta muhadarar da zan yi, muhadara ce wadda za a yi ƙissar haihuwar manzan Allah, kuma sai ƙarfe 10 zan fara, saboda ba na son in yi African time ne na zo in jira malamai da aka gayyata, kamar a Sheikh Malam Sukairiji Auduwa Koki, yana daga cikin waɗanda za su zo su gabatar da muhadara a wannan guri, kamar a Sheikh Tijjani ɗan gidan Shehu Malam Hassan Gawuna, shi ma yana daga cikin waɗanda za su zo wannan guri su gabatar da muhadara. Akwai limamin masallacin Murtala, shi ma yana daga cikin waɗanda za su zo wannan guri su gabatar da muhadara, duk dai kafin ƙarfe 10, wanda ba za mu wuce ƙarfe 11 a nan ba za a ƙarƙare. Abin da ya sa muka ce zama ne na tarihi, alhamdulillah, gashi mun haɗu ga mai gari gaba ɗaya, sarkin gari gaba ɗaya, Alhaji Ibrahim Aliyu, wanda shine jagoran zama ma gaba ɗaya, ga Alhaji Sa'idu Aminu Muƙaddas, wanda Allah ne ya ƙaddara wannan zama, amma shi ya shirya wannan zama a madadin magabatansu da wannan usra, wato wannan family. Alhaji Sa'idu shi ya assasa wannan zama mai albarka, kuma yana da kyau mahadarta su san irin jajircewar wannan dattijo. Wannan dattijo a shekarunsa, a yanda na fahimce shi, ya haife ni ko ya haifi yayye na ma, a yanda na ji lissafin shekarunsa, shekara 83. To ai ka yi jika da nema baba. Yau ai a ƙara zango, a ƙara zango, ka ji shekara 83. To magana ta gaskiya, waɗanda suka san ɗan zaman da aka yi na ɗalibai a wannan guri, har kadiya ta zo ta sa, saboda tarihi ba ma san a ce an samu ƙyas a cikin wata rayuwa, saboda rayuwa tana da faɗi, tana da tsawo. Rayuwar manzon Allah ta nuna mana zama lafiya, ta nuna mana maslahar rayuwa. Amma wannan bawan Allah sai yake yayyo mun waya, yana Ibadan ne ko Oyo, Alhaji Ibadan ko yake tawaye cewa yana so a yi maulidi a gurin nan. Ni har ga Allah ban yi tsammanin yana so a nan unguwar za a yi ba. Ya mun waya kamar wata 4 haka baya ko 5, yake min maganar a Malam Sukairaj ɗaga shi Malam Auduwa, sai ke min maganar maulidi maulidi. Har ga Allah ta nake a can Ibadan za a je a yi wannan maulidi. Sai ranar 8 ga wannan wata na Rabi'ul Awwal mun je maulidi can ƙaramar hukumar Kiru, wani gari ana kiransa Yaku. Na je maulidi a gidan wannan limami, sai shi Alhaji Sa'idu yake min waya, sai ce ai yana nan Tudun Wada, tun safe yake nema na. Nace ai na shiga inda wala Allah ba sabis a wajejen. Yace to ai yana Tudun Wada. Sai na zo na same shi, sai mai mun fastoci ya bubbuga. Ya ce ai a nan unguwar za a yi maulidin nan. Na ce to ai ni data nake da na ji kana ta magana ta nake a Ibadan din za a yi. Sai yake ban labari, ai muna bibiyar shafukan ka. Ya dinga gaya mun kayi karatu a guri kaza ranar kaza ga watan kaza, mun kamo ka mun ganka, kayi karatu a guri kaza ranar kaza ga watan kaza. Ya dinga bani tarihin abu. To wannan bawan Allah, idan ban shiga cikin wannan harkar an zo an raye wannan maulidi ba, a yanda yake alfahari da mu a jihohin inda yake, shi ɗan Kano ne, ba Kano ne, kuma gashi a can gashi a nan. Ya ce waya, ni kuma ina ɗan kaucewa. Wallahi baba da dabara yake, yana da dabara. Abin da yasa na dinga kaucewa, na dinga kaucewa, wato Suratul Ahzab ta kawo ƙadiyar kissar auren manzan Allah da Sayyida Zainab binti Jahsh. Ita Zainab binti Jahsh ‘yar uwa ce a ɓangaren kala ta manzan Allah. Akwai wata Safiya, ‘yar uwar Abdullahi walidin manzan Allah. To ita ta haifi Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh ɗin nan, akwai wani bawa ana kiransa Zaidu ɗan Harisa. Shi Zaidu ɗan Harisa bawa ne na wani ɗan uwa na Sayyida Khadija. Bayan ya je kasuwanci ya so shi, sai ya baiwa Sayyida Khadija shi, shi Zaidu ɗan Harisa. To da wannan ɗan uwa na Sayyida Khadija ya ba da Zaidu ga Sayyida Khadija bayan ta auri manzon Allah, Zaidu sai ya shaƙu da Sayyidina Rasulullahi. Bayan ya shaƙu da manzon Allah, sai ya dinga hidima ga janabin manzon Allah. To sai manzon Allah ya ga ya kamata ya aurar masa da ‘'yar khalarsa. Sai manzon Allah ya haɗa auren Sayyidina Zaidu da Sayyida Zainabu binti Jahsh. To ana nan ana nan, iyayen Zaidu sun samu labarin Zaidu yana gurin manzan Allah, amma a matsayin bawa, saboda Sayyida Khadija ta bar manzan Allah shi. Zaidu ɗan sarki ne, jikan sarki, tattaɓa kunnen sarki, amma gashi bawa a gidan Annabi. Sai iyayensa suka samu labari. Da suka samu labari, sai suka yi takanas ta Kano, suka zo gurin manzan Allah, suka ce wannan Zaidun ɗansu ne, suna so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su wannan ɗana su Zaidu ɗan Harisa domin su tafi da shi, saboda basarake ne shi. Muna maraba da zuwan Shehu Tijjani, Shehu Malam Hassan Gawuna wannan guri, alhamdulillah. Bari kai yan gaba sai mu bashi, saboda daman ba lokaci na bane dan riƙewa. A ai ni nawa yana can ƙarshe shehi, alhamdulillah. Saboda haka waɗannan iyaye na Zaidu ɗan Harisa suka zo da kuɗaɗe masu yawa za su ba manzan Allah saboda su fanshi ɗansu. Ina fata ana jin mu. Suna so su fanshi ɗansu ya zama ɗa ba bawa ba. Ga baban Zaidu, ga baban Zaidu ya shaida su. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai shi Zaidu in dai hari fansarsa za ku yi, ba sai kun biya ko sisi ba, ku tafi da shi.
Ni ba sai an sai Zaidu a gurina ba, in ji wa? In ji manzan Allah. To Zaidu saboda alaƙar ƙaunar da yawa manzan Allah sai ce, ya Rasulullahi, ni kuma wallahi da in bi babana in tafi gida, ko da zan zama sarki, saboda babana sarki ne, ɗan sarki ne, jikan sarki ne, na yadda in tabbata a matsayin bawa har abada a gabanka da in je in yi sarauta a garinmu. To shi ko manzan Allah duk abin da kai sai ya ninninka maka. Daga nan manzan Allah ya ce, to yanzu tunda ka zaɓe ni, ba sunanka Zaidu bawa Muhammadu ba, sunanka Zaidu bin Muhammadin. Daga yau sunanka Zaidu dan Muhammadu Rasulullahi. Sannan su Larabawa suna da al'ada ta tabanni, idan ka samu yaro ka ce ɗanka ne, kuma an ka mutu gaje ka, ba a haramta wannan ba. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa Zaidu aure da Sayyida Zainab binti Jahsh, to sai auren ya ki daɗi. Wa iz taqulu lil ladzi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Ba sai na zo ta tun daga malamai sun zo. Manzo Allah da ya haɗa wannan aure, to ita waccan mata Zainab binti Jahsh ba Quraishiya ce, ɗan Qurayshawa ce, Balarabiya ce, kyakkyawa, san kowa ƙin wanda ya rasa. Sai yake mata gori, ai ta auri bawa, ta auri bawa, ta auri bawa. Saboda haka in ya zo ya kawo ƙara gurin manzo Allah, sai manzo Allah ya ce ka je ka riƙe matarka, ka yi haƙuri. Allah ya kaddara auren sai ya rabu, kuma Allah ya kaddara wannan mata sai ta zama matar manzan Allah. Wanda auren Sayyida Zainabu da yawa wasu munafukai sun yi ridda, saboda suna ganin da auren ya rabu, kuma Allah ya ce da manzan Allah mun ɗaura ma aure da ita, ba a ƙasa ba fa, a fadar Allah. Ba magana goro, alewa, dabino, liman ko na'ibi ko waliyi ko shaidu ko sankira ko babu. Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Da bayan auren ya rabu, Allah ya ce zai aura manzan Allah, manzan Allah sai yake ta ɓoye abin, sai ya ce wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi wa takashan nasa wallahu haqqan takasha. Ya Rasulullahi, kana ɓoye cewa za mu aura ma Zainabu, mun ɗaura ma ita, amma Allah sai ya bayyana Zainab matarka ce, ko za a ce ka auri matar ɗanka. Aka shiga kwanzagwari da ya maɗiɗi, annabi Muhammad ya auri matar ɗansa. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Allah ya lalata wannan, ya ce manzan Allah ba baban kowa ba ne daga cikin sahabbai. Abin da ya sa na kawo wannan muhallin shayi, a lokacin da Alai Sayyid yake ta ƙoƙarin sai an yi maulidin nan, har ga Allah na noke na tirje, amma da yake dattijo ne wayayye, ya je gidana ko shekaran jiya ran Litinin, sai da ya zo har cikin ɗaki ya je bugo fastoci. Abin da ya sa na ɗan noke, saboda matsalar makaranta da yaran wasu lokuta sun bar ka aka ma na nemo shi ne don a zo a karɓi makaranta kawai. Wallahi wannan abin shi sa na dinga zuƙewa, amma sai da babai zuƙo ne. Sai da ka san zamanin zumin ne ko na zuƙe, babai zuƙo ne. To ya ce za a yi maulidin nan. To muna zuwa jihohi, jihohin arewa nan 19 wanda kafa ta ba ta taka ba akan lamarin nan ba su fa ɗaya ba zuwa biyu, daga Benue sai Taraba, nan ce ban taka na je na yi maulidi ba. Tudun Wada, Tudun Wada, Tudun Wada, kawai da kayi browsing Tudun Wada za ka gani kawai ta inda muka shiga yanzu. To shi ma ce a can ɗin Oyo ɗin suke kamo mu, suke ganin mu ga baba. To wajibi ne mu zo mu raya wannan gurin, saboda to gashi kuma mai gari yanzu nan sarki, wallahi abin da ya ce yanzu da ya ga mana magana cewa wannan zaman sai an je an yi masa. Saboda haka ranka ya daɗe, kai za ka sa rana, ko da yake littafi ne a hannunmu ne yanzu ma daga nan gaba za ni. Saboda haka za a sa rana a zo a yi wannan zama insha Allah a fadarka. Dama mu ƴaƴanku ne, mun je waje ma mun yi yaƙi. Allah gafarta malam, mun je waje ma mun yi yaƙi, ballantana a gida. Na tabbata a cikin jawabansa zai karara wannan, za a sa cikakkiyar rana A je ƙofar gidansa, duk inda aka karanti sira ta manzon Allah, albarka ce take sauka. Mu mun ga albarka. In kowa bai ga albarka ba, 'yan Tudun Wada sun ga albarka. Maulidin da muke yanzu na rana, duk matsayin Kano da darajarta, na san suna kallo na, ba alfahari muke ba, Allah shi ya shirya haka. Kano garin malamai ne, garin waliyai ne, garin attajirai ne, garin bayan Allah ne. Amma da Allah ya so ya kafa a zo a yi tarihin manzan Allah a wata unguwa, wallahi duk Kano babu yadda ake taruwa da ranar Allah ce. A baro kasuwa, a baro garuruwa, sai unguwar Tudun Wada. Wanda a da, tunda mu 'yan Kano ne, a da an aka ce ɗan Badala, in dai ka tsallake Badala ganin ka yake ba ma guje ba ma guje. Arna arna, ɗan bariki ɗan bariki. Na gaya muku wannan. Sai ka yi mu'amala za ka gane haka. To amma sai ga shi yanzu Tudun Wada ake tattaki, manyan mutane suna zuwa saboda mun haɗu dalilin social media nan, dalilin media, gidan rediyo da talabijin mai yanci, mun gamu da murguza murguzan mutane masu daraja, masu kima, masu albarka, daga malamai da attajirai. Wasu daga cikin waɗanda ake tafiya da su muna zuwa inda gidajensu ƙarau da ƙarau ne, amma wannan ba ita take ɗauke mana hankali ba. Na je Kwantagora, na yi wata muhadara, mutanen suka biyo suka ce sai an yi musu wannan a gidan ɗan uwansu na Buluniya da aka kafa abu waje shekaru 7 haka, kun san lokacin. Kafin shekara sai ga manya-manyan malamai masu ɗan neman na tuwo sun je sun baibaye shi. Na ce a ci gaba, a ka yi haƙuri. Na ce ai mu ba ma rigima akan abin duniya, ba ba dan ba ma san kuɗaɗe ba. To saboda haka dai ala halin ga Shehu Tijjani zai yi jawabai kafin Shehu Malam suka rage zo. Mutum zuke wanda ne ya zuƙo ni kuma gashi alhamdulillah, Allah ya sa albarka a wannan gida na muƙaddas, Allah ya kaddasa shi. Dan muƙaddas ɗin abin tsarkakewa fa kenan, suna ne na mafa'uli. Muqaddasun abin tsarkakewa kenan, muqaddisun mai tsarkakewar, quddusun tsarkake. Asalin sunan Allah ne, amma ya koma sunan manzo Allah, ya koma sunan bayan Allah. Muqaddas wato fasararsa abin tsarkakewa kenan. To Allah ya tsarkake muqaddas da zuri'o'insa da mu gaba ɗaya. Kuma sai na Rasulullahi dama na ɗan riƙe ne kafin shane su zo. Sheikh Malam Abba Al-Ansar zo gabatar da Sheikh Tijani Sheikh Malam Hassan Gawuna. Shi Sheikh Malam Tijani, idan ba san ta'arifinsa ba, ɗa ne ga Sheikh Malam Hassan Gawuna. Shi kuma Sheikh Malam Hassan Gawuna almajiri ne, hadimi ne a hadar Sheikh Malam Tijani ɗan Usman. Shi Sheikh Tijani ɗan Usman Ƙofar Wambai kenan. To wanda zai zo yanzu kuma Malam suka rage in ya zo, shi ma Shehu Malam Auduwa almajirin Shehu Malam Tijani ne. Dan a lokacin da Shehu Malam Tijani ya wafati, ba ya tsammanin Khalifa Ismaila ne ma zai halifance shi ba, ana tsammanin Shehu Malam Auduwa ne. Tunda dan Malam Auduwa bai zo ba yanzu. Na faɗa haka ba ganin idonsa ba, kuma ko yana nan zan faɗa haka. To saboda haka Shehu Malam Auduwa sai Allah ya bashi fatahi, sai ya shiga cikin ƙasashen Yarabawa da Alhaji Sa'idu. Ya shi Shehu Malam Auduwa sai ya shiga ƙasar Yarabawa, idan ga ya haɗa lamarin Allah da manzan Allah. To saboda haka sai muka to wannan haɗuwar sai ya haɗa su gida da tunda halara ce wannan ta ibadance kuma ta Kano ce. Yawwa, halara ce ta Ibadan kuma halara ta Kano. To saboda haka Allah ya tsarkake wannan gida da albarka sai na dan albarkar manzan Allah. Shi Shehu Tijani shine yayan Khalifa Ibrahim. Khalifa Ibrahim na Shehu Malam Hassan. To shi Shehu Tijani shi ya sha nono ya bashi. Shi wannan ne babba, wancan ƙarami a shekaru. Kuma a cikin abubuwa na asarare wanda ba sai mun fara da wasu abubuwa a nan ba, shi ya san gwargwadon abin da ya san, na san wasu abubuwa a cikin lamarin nan. Saboda haka dai a barka za a gashin ta shi Malam Abba a gabatar da shi. Ai nan zai zo. In sun gama sai in dawo. Hey, ha dan Allah ka dawo nan. Dan girman Allah ka dawo. Yawa, ka dawo. Ai ni lokaci na da yawa. To. A la ba su shi.
Alhamdulillah, yan uwa, kamar da ake gani a daidai lokacin da Maulana shi yake gabatar da tsokaci dangane da tarihi na rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ɓangare na wato karamcinsa, sai ga babban shehin malami Maulana Sheikh Ahmad Tijjani Sheikh Hassan Gawuna ya halarci wannan guri ne albarka, kuma yana daga cikin damar shehunan da ake sa ran halarta su wannan guri. Abdullahi shi muna Barka da zuwa da halarci wannan guri, da fata an zo lafiya. Kuma kamar yadda ɗaya daga cikin ahalin wannan gida suka nemi shi a sa shi Alhaji Muƙaddas da Allah ya mishi rasuwa a cikin addu'a. Dama na san dai wannan za a yi shi, to amma ya same shi a yi da wannan. Wannan yana cikin abin da za a gabatar insha Allah. Kuma dama daga cikin kuma wannan guri shine samo da magabata wato neman addu'a da albarka, su albarkanci da abin da suka bari a duniya, wato na abin da ya shafi alaƙa ta jini da kuma abin da ya danganci alkhairin da ɗan adam yake samu a duniya wanda zai yi shi kuma har lahira. Alhamdulillah, yanzu za mu je ga Shehu Tijjani domin ya ci gaba da gabatar da muhadararsa. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Hadarar Shehu Malam Aminu mai garin Tudun Wada, shehinai da malamai da kuma sauran 'yan uwana muridai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina miƙa gaisuwa ta ga dukkan wanda ya halarci wannan taro mai albarka wanda aka shirya shi don maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina gaishe ku da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, sai di Malam Aminu, Allah ya saka da alkhairi. Kuma na riski bayanai wanda na so a ce ban so a ce na shigo filin yanzu ba. Dan na so na yi fakin daga waje, sai kuma wani bawan Allah kawai ya gano ni, sai ya janyo ni, lalle sai na shigo cikin taron nan. Na so sai na zauna na ji gama jin abin da malamin ya faɗa, sannan kuma sai in shigo ni ma kuma in zo in yi wato musharaka da dukkan wanda yake wannan gurin, ko da ta gaisuwa ce. To Malam Aminu, wannan bayanai da na ji yana yi na irin wayannan abubuwa na alkhairai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya daddasa a wannan yankin da ma waɗansu wuraren da ake ta tafiya ana yi, wannan ikhtiyari ne, shine abin da mutane ba sa hankalta. Shi aka ce ikhtiyari, to shi kenan an ƙare. Ikhtiyari kawai kayan Allah ne. Allah ne yake yin zaɓi, to in yi zaɓi babu zancen cewa wannan ɗan wane ne ko jikan wane ne ko daga gurin wane ya fito. In yi ikhtiyari ya zaɓa, to magana ta ƙare kawai. Eh, sallim salliman taslam. Eh, kawai in kana so ka kuɓuta to ka sallama in Allah ya yi zaɓi. Wanda shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya shi ma lamarinsa baki ɗaya ai kaga ikhtiyari ne. Allah ne tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi da haka. Kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu Allah tabaraka wa ta'ala ma da kansa yana faɗa, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Ubangijinka shi ne yake halittar abin da ya so kuma ya yi zaɓi a cikin abin da ya so. Shi yake halittar baki ɗayan halitta kuma ya zaɓi abin da yake so a cikin halitta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, bu'istu min khairi quruni bani adama. Allah ya halicce ni ya kuma aiko ni ko ya fare ni daga cikin wato fiyayyun tsarekun bani adama, karnan fa karnan, tsara bayan tsara, sai ya zama na fito ne daga cikin wato zaɓi. Allah tabaraka wa ta'ala ne ya zaɓe ni. Cikin wani hadisi na Abdullahi dan Abbas ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci halittarsa, sai kuma ya yi zaɓi, ma'ana a cikin halittar tasa sai ya zaɓe ni, ya zama ni ne zaɓaɓɓe a cikin halittar baki ɗaya. Fata khayyaral ƙabilata, a cikin halittar baki ɗaya sai ya zaɓi kuma ƙabila, ya zaɓi a ce wannan ƙabila banuwa ne, banuwa ne, ya ce kuma wato sai kuma ya fitar da ni daga min khairi ƙabilati, ya fitar da ni daga ƙabilar da tafi kowace ƙabila wato alkhairi da zaɓinsa tabaraka wa ta'ala. Fata khayyara kuma wato fil buyuti, yayi zaɓi kuma a cikin gidaje gidaje, wannan gidan wane ne, gidan wane ne, har aka zo gidan wato Hashim, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi gidan Hashim ya zama shine fiyayyin gidaje baki ɗaya. Ni kuma daga gidan Hashimu sai Allah ya zaɓe ni, ya zama ni ne zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓe. Wani hadisi na Sayyidina Umar shi ma yake faɗi cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi, ya yi zaɓi daga cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim, min waladi Ibrahima faktara Isma'ila. Daga ƴaƴan Annabi Ibrahim sai Allah ya zaɓi Annabi Isma'il. Wa min waladi Isma'ila kuma faktara Kinanata, bani Kinana. Allah sai ya zaɓi banu Kinana daga cikin wato ƴaƴan Annabi Isma'il. Faktara min bani Kinana Quraishan. Daga Quraish, daga kuma banu Kinana Allah sai ya zaɓi wato Quraishawa suka zama su ne zaɓaɓɓi wato daga cikin banu Kinana. Yace faktara banu Hashim kuma bani Hashim min Quraish. Allah kuma sai ya zaɓi wato ainihin bani Hashim, ƴaƴan gidan Hashimu daga Quraishu. Yace faktara ni min bani Hashim. Yace fa ana mukhtarun min mukhtarin min mukhtarin min mukhtarin sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin ma yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi halittarsa, Abinda Allah ya halitta to zaɓi ne daga Allah. Allah ne ya zaɓi ya halitta duk abin da muke gani da abin da ba ma gani, abin da muka sani da ba abin da ba mu sani ba. Ya halicci wuta, ya halicci aljanna, duk mala'iku da komai da sama da ƙasa, wannan zaɓi ne na Allah. To a ciki Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zaɓi wato ainihin bani Adam daga cikin halittarsa. Sai ya zama bani Adam su ne zaɓaɓɓu a cikin wato ainihin halitta baki ɗaya. Wal qad karramna bani Adama. Yace daga cikin bani Adam kuma fatara araban, sai Allah ya zaɓi Larabawa, sai ya zama Larabawa babu wasu zaɓaɓɓu kamar Larabawa. Yace kuma faktara min al-arabi, daga Larabawa faktara Quraishin, sai ya zaɓi Quraishawa, ya zama a cikin ƙabilar Larabawa babu wasu zaɓaɓɓu kamar Quraishu. Shikenan kuma daga cikin Quraishu sai ya zaɓi Banu Hashim. Daga Banu Hashim kuma Allah sai ya zaɓe ni, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to falam azal, ni ban gushe ba, khiyaran ne min khiyarin, ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓe. Yace ala, ku faɗaka ku sani, man ahabbal araba fa bi hubbi ahabbahu, wanda duk ya so Larabawa to saboda yana so na ne ya so Larabawa. Wa man abghadahum, wanda ko ya ki Larabawa to dan baya so na ne yasa baya son Larabawa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana faɗi cikin wani hadisi ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in roƙe shi duk abin da nake so in roƙa. Sai ce to Allah, yanzu ni me zan roƙa? Ita kasta Ibrahima khalila, ka riki Ibrahim ya zama khalilinka ne, badadinka ne. Wasdafaita Nuhan, ka zaɓi annabi Nuhu daga cikin wato halittarka. Sannan kuma wa a'taita bi Sulaimana mulkan la yanbaghi li ahadin ghairi, ka ba wa annabi Sulaimana mulkin da ba za ka ba wani kamar sa ba. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulullah, ai a adaituka khairan min zalika, kai na baka fiye da abin da na ba su, domin a adaituka alkautsar, na baka alkautsar. Wasu malamai suka ce alkautsar ɗin nan shine ruwan alkautsar na gidan aljanna. Wasu malamai suka ce a'a, jikoki ne masu yawa, kai ne za ka yi jikoki da zuri'ar da babu wanda a cikin annabawa zai samu zuri'a irin taka ya Rasulullah. Sannan kuma na baka cewa, ya ce na baka na waje alatul arda laka tsahuran, na sanya ƙasa ta zama wato tsarki, abu ne tsarka kuma mai tsarkakewa, a taɓa ta a yi taimama, kai da al'ummarka kun hau kanta, shimfiɗa ce ga ta nan ko babu shimfiɗa akan ƙasa, mun tsarkake maka ita, ko a hau kan ƙasa ku yi sallah. Wannan babu wanda aka ba wannan in ba kai ba ya Rasulullah. Sannan ya ce na ajiye maka ceto sai ranar alƙiyama, shine shafa'atul uzma, wanda kowa da kowa, mutanen farko da mutanen ƙarshe za su shiga ƙarƙashin wannan ceto naka ya Rasulullah. Kaga ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zababbe ne daga cikin wato ainihin annabawa. Allah ya halicci annabawa, wato ya zaɓi banu Adama. Daga cikin banu Adama sai Allah ya zaɓi annabawa 124,000. Daga cikin annabawa 124,000 sai Allah ya zaɓi musalai 313. Daga cikin su ya zaɓi ulul azmi guda biyar. Daga cikin su kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine zaɓi, shine shugaba baki ɗaya alaihi salatu wassalamu. Kamar yadda ayoyin Alqur'ani suka nuna mana cewa Allah tabaraka wata'ala ya fifita manzon Allah akan dukkanin annabawa baki ɗaya, kamar yadda ya faɗa a cikin Alqur'ani yake cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Wannan manzanni da muka lasauto a cikin wato Alqur'ani, wanda muka faɗi sunayensu da ma wa'inda ma aka ɓoye ba a faɗi sunayensu ba, tunda Allah ya ce minhum man kallama Allah, Allah tabaraka wata'ala ya ce minhum man qasasnahum wa man lam naqasushum laka. A cikin annabawa akwai wanda muka karanta maka kissar su al'umma ka suka ji, akwai kuma wanda ma ba a kawo kun kissar su ma, babu sunansa a cikin Alqur'ani, amma akwai su. To duka daga cikin su Allah ya fifita wasu akan wasu, shine ma'ana Allah ya fifita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran ragowar annabawa baki ɗaya. Kamar yadda aya Alqur'ani ta nuna bambancin tsakanin Khalilu da Habibu, kamar yadda Annabi Ibrahim yake roƙon Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Shi ku Habibu baya roƙo sai Allah ya bashi. Allah ta yake da shi inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kaga akwai bambanci tsakanin Khalilu da Habibu. Shi Khalilu roƙo yake yi, Habibu kuma yana zaune kawai sai a bashi. Khalilu yana cewa yawma la wala tukhzini yawma yub'asuna. Ya Ubangiji, kar ka tozartar da ni ko kar ka kama ni da wani abu na kuskure ranar da za a tashi halitta baki ɗaya, mutanen farko da mutanen ƙarshe. Sai Allah ya ce yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Shi tuni an riga an bashi sallallahu alaihi wasallama. Wurin nan da ba za a tozarta annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ma'ana ba za a zo da wani abu, duk wani abin da ya zama na kunyata ne a cikin al'umma ba za su zo cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Duk wani abu da ya zama na kasawa ne ba za a raba shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan wato rana ta alkiyama ba. Wayannan ayoyi suna nuni akan cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Khalilullahi Allah ya fifita Habibullahi akan sa.
Khalilullahi yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, yana cewa waj'al li lisana sidqin fil alamin. Allah ka sanya harshe na gaskatawa a gare ni a cikin wato talikai, ya zama bayana a riƙa yabona. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce wa rafa'ana laka dhikraka. Kaga Khalilu roƙo yake, amma Habibu bashi kawai ake, wa rafa'ana laka dhikraka. Mun daga ambatanka, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda a cikin baye-bayen da Allah ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wancan hadisin, yana daga ciki da Allah ya ce ai kuma na raba sunana, na raba sunanka a cikin sunana. Duk inda aka kira ni cikin samai da kasai ana kiran sunanka ya Rasulullah. Ba wanda ne wannan in ba kai ba a cikin annabawa. Inda duk aka ce ashhadu an la ilaha illallah, za a ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wanda shine mabudin musulunci. Babu wanda zai shiga musulunci sai yayi wannan. Kaga ban ba wa kowa ba sai kai wannan ya Rasulullah. Saboda haka anan Allah ya fifita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan Khalilu. Khalilullahi yana cewa inni zahibun ila rabbi sayahdini. Shi kuwa Habibullahi sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Kaga shi Habibu ba shi aka yi zuwa aka yi tafiya da shi, shi kuma sai ake zan tafi gurin Ubangiji na da sannan zai shirye da ni wato abinda zan je nema gurin sa. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam Habibullah sai aka ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya yi tafiyar dare da bawansa. Kaga wannan aya, bambancin ayoyin sun nuna cewa wato Habibullahi ya ɗara Khalilullahi. Wannan ikhtiyari ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Wato Allah ne ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine abun fifitawa a cikin dukkanin halittarsa sallallahu alaihi wasallama. Haka idan ka ɗauki Kalimu da Habibu, ayoyi za su nuna mana cewa Habibullahi ya ɗara, ya zarce Kalimullahi. Shi Kalimullahi Allah ya yi munajati da shi, Allah ya gaya mana inda ya munajati da shi wato a Jabal Turi Sina'a ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka tashi gane da shi sai aka kai shi fauka fauƙin wa tatin tatin sawa'u, inda ya zama saman sama da ƙasan ƙasa ma daidai ne, ma'ana mustawa. Kuma Annabi a Kalimullahi Allah ya gaya mana yadda ya yi munajati da Annabi Musa, ya yi munajati da shi ne wato ainihin ta ɓangaren wahayi, wahayin minhu ilaihi tabaraka wa ta'ala. To Annabi kuwa kamar yadda shehu yake cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin musuratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Duk ra'ayin da ya wuce ya canje wani ci wannan to je fashi bayan bayan ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yi Isra'i da shi da jikinsa da ruhinsa, kuma ya je ya gana da Allah tabaraka wa ta'ala da jikin shi da ruhinsa. Ya ga Allah mushafahata, tunda Allah yana ce da mu afatumarunahu ala ma yara, shin kuna riƙa jayayya da shi kuna kokonto bisa ga abin da yara yake gani ma kullum? Tunda yara fi'il mudari'in ne ko sai di fi'ili ne mudari'i, cewar ashe yara ba wai ra'a bane. Afatumarunahu ala ma yara, kaga anan ne kawai aka gaya mana ganin. To amma akwai ashe akwai wasu wurare da Allah tabaraka wa ta'ala yake banta wanda manzo Allah yana maganin sa tabaraka wa ta'ala. Tunda dai yara ɗin nan an yarda fi'ili mudari'i ne, kaga ana yi kenan ko ba an yi an gama bane. Kuma Allah ya gaya mana yadda suka yi munajatin da Kalimu alaihi salamu, ta yi da shi wa matil ka biya minika ya Musa. Annabi Musa ya ce hi asaya atawakkau biha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Wannan ai sanda ce. Aka ce me a hannunka ya Musa? Ya ce wannan sanda ta ce da nake kora dabbobi na da ita, nake dogaro da ita in zan taka ina tafiya ina dogara ta, kai ina ma yin wasu bukatu da ita wurin korar zakoki in za su taba ni ko za su taba wato ainihin dabbobi na, akwai amfanin da suke mun ma da su daban. Amma Alhabibu alaihi salatu wassalamu Allah sai ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Kana Aisha ta ce ya Rasulullahi har yanzu ka ba mu labarin ma auha ɗin nan ba. Sai ya ce ai Aisha, wannan ma auha daga nan ila akiril abadi babu wanda zai ji wannan ma auha. Ni ne masakin zuba ma auha in kulle kuma ma auha. Daga Wanda zai ji ma auha inda ta fito da inda ta shiga shikenan an kulle ila akiril abadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yayi nuni akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama afdalu min al-kalimi alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, ya ce rabbi arini anzur ilaika, ya Ubangiji nuna mun ina son in ganka. Sai ce lan tarani ya Musa, ba za ka gani ba, walakin unzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu, ka dubi wannan, ka kalli dutse gashi nan a gaban ka, in har ne tajalli a kansa ya tsaya bai komai ba to fa sofa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Dutsen sai ya daddage, Annabi Musa sai ya faɗi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce ma kadabal fuadu mara, yace ma zagal basur wa ma daga. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin ganin zatin Allah tabaraka wa ta'ala bai yi kallo irin yau faran shiga ba.
Bai yi kallon ban taba gani ba, sai ya kallo na wato ainihin masani wanda dama a waye yake da kuma saninsa ya zo gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya cika shi da sani, ya cika shi da fahimta, ya cika shi da wayewa kafin ya zo gaban Allah tabaraka wa ta'ala. To duka wayannan ayoyi suna nuni akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kai a habibu ya dara kalilu, ya dara kalilu, ya dara kalimullahi, haka nan ya dara wato ruhullahi Annabi Isa. Kamar yadda Abdullahi dan Abbasu yake bada labari, yace wata rana muna hira bayan manzo Allah ya shiga, muna majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna tattaunawa. Shikenan bayan mun gama a cikin tattaunawar mu sai muke tattaunawa, wani sai yake cewa kai ai abun mamaki, kai wannan lamari da ban mamaki yake da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mala'iku suke gaida wato Annabi Adamu, ya zama Annabi Adamu abun gaidawar mala'iku. Sai wani ya ce ai wannan ba shine abun mamaki ba, ai abun mamaki da Allah ya riƙi Ibrahimu Khalilu, ya zama Annabi Ibrahim badadin Allah, wannan ba ƙaramin abun mamaki ba ne. Sai wani ya zagoro sai ya ce to ai ba Musa ba, Musa fa ce akai kalimu ne, shi zance Allah yake yi da shi. Wani kuma sai ya ce ai kuma ga Isa ruhul lahi. Manzo Allah sai ya fito sai ya ce me kuke tattaunawa ne? Da suka karanta masa ga abin da suke tattaunawa. A cikin su kuma wani ya ce amma fa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam habibullahi ne fa. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya dara su, domin shi ne Allah tabaraka wataala ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Kuma ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan linnas, illa rahmatan lil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya saurare su, suka yi masa wannan bayanai baki ɗaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a fa ku fifita ni akan sauran annabawa, ni ai ba ku fifita ni akan wato ainihin Annabi Haya ba ma. Wannan wato matsayi ne na tawabi'u na sallallahu alaihi wasallam, tawabi'u ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ayoyin Alqur'ani sun bayyana matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wato dukkanin wato ainihin annabawa da manzanni baki ɗaya, da cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Wannan yayi nuni akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kara su baki ɗaya. Idan aka ce Annabi Adamu mala'iku suna gaida shi, ai mala'iku sun gaida Annabi Adamu ne bayan an halicci Annabi Adamu a wajen gidan aljanna, an umarci Annabi Adamu a cewar a shigar da shi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku durƙusa ku yi sujudin yina'i, ku yi sujada irin ta durƙusawa ku gaida wato hasken nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ma an gaida Annabi Adamu, to hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a dalilin hasken manzon Allah aka gaida Annabi Adamu. Kaga kenan asalan hasken Annabi aka gaida alaihi salatu wassalam. Sannan gaisuwar mala'iku ga Annabi Adamu so ɗaya aka ce su gaishe shi, daga sannan ba a ƙara cewa su gaishe shi ba. Kuma gaisuwar nan su mala'iku ne kawai wato suka ji kunci wannan wato gaisuwa ta Annabi Adamu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya jibinci yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya umarci mala'iku da muminai su ci gaba da yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, salati na takribi. Wancan gaisuwar da mala'iku suka yi salati ne ta adiban, ma'ana gaisuwa ce ta adiban, dan a ladabtar da su, a koyar da su wato girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ko salati da Allah tabaraka wa ta'ala ne yayi tawallin yin sa, yace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi salati ga manzon Allah, ya umarci mala'iku, ba wai tare suke yi ba, ya umarci mala'iku da su yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Daga ran da aka faɗa har zuwa tashin alkiyama ba babu tsayawa. Allah yana Annabi salati, mala'iku suna Annabi salati, sauran muminai ma su ci gaba da yi wa Annabi salati taqriban dan neman kusaci da Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ba za a daina ba daga nan ila yawmil qiyamati. Idan ka kwatanta gaiso da mala'iku suka yi wa manzo Allah, suka yi wa Annabi Adamu, ka kwatanta ta da wannan salati da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya yi tawallin yin sa, kuma ya umarci mala'iku su yi, ya umarci kuma muminai su yi, zai nuna mana bambancin tsakanin wato Annabi Adamu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya zarce Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Annabi Adamu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cikin wani hadisi, yace Annabi Adamu bayan an halicce shi sai ya yawata inda Allah ya kaddara zai yawata a cikin inda aka halicce shi da kuma gidan aljanna. Sai yake gaya wa Allah tabaraka wa ta'ala, yace Allah, na yawata bayan ka halicce ni, na yi duba, na yi kallo gurare daban-daban, na kalli gefe gefe da gefe na al'arshi, ko ina na duba sai in ga kana rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wani gurin sai in ga kana rubuta la ilaha illallah Ahmadu rasulullah. Sai ce to duk yadda aka yi, wannan suna da kake raba shi da sunanka, lallai sunan wani bawan ka ne wanda baka yi wani bawa mai daraja kamar shi ba, ya Ubangiji.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na rantse da girma na da buwayata ya Adamu, wannan wato shine fiyayye zababbe daga cikin halittata, wanda shine zai zama wato annabin ƙarshen zamani, kuma zai zama shine wato a ƙarshen annabawa baki ɗaya, kuma daga cikin zuri'a ka zai fita. Kuma ba dan shi ba ma da ban halicce ka ba ya Adamu, ba dan shi ba da ba zan halicce ka ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce Annabi Adamu, an halicci Annabi Adamu ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ikhtiyari ne. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara, kamar yadda Shehu yake faɗi cikin baitocinsa, yake faɗi a cikin, yake cewa, wanda yanzu da ma malam Sayyidi zai karanta a cikin wato Faidul Amali, abadan tafuhu bi malahikal afwahu ya khayra man yantabu al afwahu ya Mustafa al akawani qabla kiyaniha fardan laqad fuqidat lahu al ashbahu min aina yujadu kufuhu wa shabihuhu azalan arada ulahu hadha Allah. Yace kai ne zababban kasantattu tun kafin a kasantar da kasantattu, Allah ya zaɓe ka. Yace to ta ina za a iya samun kamar ka ya Rasulullah, bayan tun azal wannan ɗaukaka taka haka Allah ya zaɓe ka, ya kaddara cewar babu wanda zai zama kamar ka ya Rasulullah. Allah ya kaddara kai ne fiyayyen halitta baki ɗaya, alaihi salatu wassalam. Shine Yusuf Nabahani yake cewa nurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyya min jundi al anbiya'u, ya ce illatal kauni kunta anta walau laka ladamat fi ghaibi al ashiya. Kai ne sababin kaunu baki ɗaya, kai ne sababin samar da kaunu baki ɗaya. Ba dan kai ba to da komai da komai sai ya zama a cikin babu, ya zama ba za a halicci komai ba sai dan kai ya Rasulullah. Saboda haka wannan yana nuni cewa Annabi alaihi salatu wassalamu shi zaɓin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Haka nan Allah ya zaɓe shi, haka nan Allah ya kaddara wannan zaɓi nasa da wannan ɗaukaka tasa, kawai shi kenan sai dai kowa ya bi. Salliman taslam wa illa tartaki su al-humani. Sallama ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan abun godiya ne Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zaɓe mu muka zama mu ne al'ummarsa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Kuma a cikin al'ummar tasa ya zaɓe mu muka zama masoya manzo Allah, masu yin farin ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zama ba mu zo wannan guri ba sai da farhan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai dan farin ciki da manzo Allah. Wanda yin farin ciki da manzo Allah, yin farin ciki da manzo Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama, babu wani abin da ya kai shi alkhairi. Ba wannan abin da ya kai shi alkhairi. Wannan abin alkhairin na yin farin ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba na ko kokonto shine sababin da fakar sai ya Malam Aminu. Wannan da wannan aka san Malam Aminu mai diwani da soyayyen manzo Allah da kuma farin ciki da manzo Allah. Duk inda ka gayyace shi maulidin manzo Allah, to insha Allah sai ya je. In ka ga bai je ba, to yayi karo da wata gayyata wadda ta riga taka. In ba ta karo da taka ba, to lalle kuma Malam Aminu sai ya ziyarci wannan wurin maulidin. To duk wanda ya zama haka, sai Allah ya fifita shi a cikin wato ƴan uwansa, sai Allah kuma ya fifita shi a cikin dukkan abin da wato dukkan abokan neman sa. Wannan abu ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin ai mun sani a cikin tarihi, daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jin Abbas ne ko Malam Aminu, yayi ruƙuya sai ya ga wato Abu Lahab. Sai ya tambaye shi ya ce Abu Lahab ka mutu, yanzu a wani hali kake ne? Sai ya ce halin da nake ina wuta. Azallahu wa ajarana. Ya ce yana wuta. Sai ya ce sai dai akwai wani abu. Sai ce menene abun? Sai ce duk ranar Litinin ana sassauta min azaba, sannan ana bani abin sha a cikin wato ibhama ta babban dan yatsa na, ina shan ruwa mai sanyi. Allah yana sauƙaƙa mini. Allah ya ce ai wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Wannan kalma ta cewa wa rahmati wasi'at kulli shay'in, Shehu Tijjani Abul Abbas ya yi sharhinta a wurare da yawa cewa ko da mutum yana wuta, wannan rahamar Allah za ta iya samun sa. To gashi rahamar Allah tana samun Abu Lahab sakamakon farin ciki da ya yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suwaibatul Aslamiyya, wadda tana daga cikin waɗanda suka shayar da manzo Allah, ta shayar da manzo Allah 'yan kwanaki. Ita ce ta zo ta bashi, ita kuma kuyangarsa ce shi Abu Lahab. Sai ta bashi labari ta ce ai matar dan uwanka ta haihu. Sai ce me ta haifa? Ya ce namiji. Sai ce ka ina yi farin ciki da wannan haihuwa, na yi farin ciki da wannan labarin, farin ciki da wannan labarin, ki je na 'yanta ki. A dalilin wannan yanta wato ainihin wannan kuyanga da ya yi saboda farin ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a dalilin haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake sassauta masa azaba. Duk ranar Litinin ake bashi abin sha, wato ainihin abu dan yatsansa. Shine wani mawaƙi yake waƙewa, yake cewa a tuna mun baitin malami. A san karatun da sai a gari ba hadda.
إذا كان هذا كافرا جاء ذمه.
إذا كان هذا
إذا كان هذا كافرا تبت يداه.
كافر جاء ذمه. يداك
في الجحيم مخلدا.
Fil jahim mukallada. Idan wannan ya zama kafiri ne, Har wato zarginsa ya zo a cikin Alkur'ani, Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabi, kulliyar Abi Lahabi ta wato ainihin ta halaka, kuma zai dawo a cikin gidan wuta. Amma gashi waja'a, labari ya zo anna kullu yawmin ithnini da'iman yukaffafu anhu bisururi bi Ahmad, ana sassauta masa azaba da'iman duk ranar Litinin saboda farin cikin da ya yi da Sayyidina Ahmadu alaihi salatu wassalam. Yace to fa mazannu, me kake zato, bil abdul ladhi kana umruhu, da bawan da ya zama rayuwarsa baki ɗaya sallama ta shi kawai masuru, gashi masururan ne kuma fakana muwahidan, kullun yana sururi yana farin ciki da Sayyidina Ahmadu kamar sai shi Malam Aminu.
Na'am. Allah ta'ala an.
Kuma ya mutu mata muwahidan, kuma ya mutu yana mai kadaita Allah kamar yadda Malam Aminu zai yi wafati insha Allah yana muwahidan.
Alhamdulillah.
Bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To me kake zato abin da zai samu na alkhairi a gurin Allah tabaraka wa ta'ala? To babu wata hanya da ake samun alkhairi mai yawa wanda yake juzafan la wazana wala kaila a gurin Allah tabaraka wa ta'ala irin farin ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗi cikin hudubarsa, wanda kullum in zai buɗe maulidi sai ya karanta ta, ko sai di Malam Aminu na san in zai maulidi yana karanta wannan hudubar, wanda yake cewa baki ɗaya farauta ta tattara a cikin sha'anin maulidi, ba a cikin wato jakin dawa ba, kamar yadda Laraba suke cewa fasaidu ajma'u fi jawfil fara. Sai shi wuce a'a, fasaidu ajma'u fi, farauta ta kare a cikin sha'anin farin ciki da manzan Allah, la fi jawfil fara, ba a cikin wato in kai farauta ka kamo jakin dawa ba. Jakin dawa zai kare, amma farin ciki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ribarsa, samararsa ba za ta kare ba ila akirin abad, babu karewa. Saboda haka wannan zabi ne Allah tabaraka wa ta'ala iyo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama rahmatul lil alamin, ya zama shi rahama ne wanda duk ya rabe shi sai ya samu wannan rahama ta Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan aikin alkhairi kar mu riƙa yin ƙasa a gwiwa, duk inda muka ji shi mu raɓi wannan wurin, saboda guri ne wanda ko da baka ce komai ba, ka raɓe ka kalli wa'annan bayan Allah da suke wannan wuri, abin da yake cikin zukatansu, kamar yadda wani sahabi ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullah, ba abin da nake jin tsoro a rayuwata irin mutuwa. Ya ce me kake jin tsoro da mutuwa? Ya ce ina jin tsoron ka tafi ka banni ya Rasulullah, ka banni da wahalhalun da rigingimu na duniya da sharrin shaidan, kar ya je ya halakar da ni, ya darzar da ni bayan wafatinka. Ina jin tsoro kan kuma in riga ka tafiya, in tafi can mala'iku su ta walagigi da ni, ba su san daga inda nake ba, ba su san wane ne ya tsaya mun ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kake jin tsoro? Ya ce eh. Ya ce ka kwantar da hankalinka, in na riga ka tafiya ma almar'u ma aman ahabba. In ka riga ni tafiya ma almar'u ma aman ahabba. In ka tafi zaka tafi da ni ne a cikin zuciyarka, in sun ganka da ni shikenan za a buɗe ma gate ka wuce. Haka zalika nan duniya almar'u ma man ahabba. In dai kana so na to kana tare da ni, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ma shedan kafi ƙarfin sa. Eh, shedanu kafi ƙarfin su. Duk wani wanda zai yi walagigi da kai, in ya ganka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zai iya maka. Kwanta kalau, ko ka tashi da daddare kai ibada, ko kar ka tashi, ibadar ka ta soyayyar manzo Allah ta ishe ka. Ta ishe ka. Ka zama hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa nasihatu liman yabghi salamata wal ula yukalli anil madahi min kulli qadi. Ina yin nasiha ga dukkan wanda yake neman ya kuɓuta daga dukkan sharri na duniya da lahira, yake nufin ya samu ɗaukaka a gurin Allah ya cika da imani, ya samu ɗaukaka a gurin Allah a lahira ya je da imani, to ya ƙyale mai yaban manzan Allah. Wanda ya sa yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to fa ka ƙyale shi min kulli qadi, daga dukkan wani suka ko abun suka. Kar ka soki mai yaban manzan Allah, ya fi ƙarfin ka. Shi yana cewa hadamtul ladhi qad assasu wa innani bi sirril muqaffa la yuhaddu bina'i. Kai ma hadimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ka fi ƙarfin duk wani wanda ba hadimin manzan Allah ba, yadda zai yi da kai. Saboda mai almar'u ma aman ahabba. Kana son manzo Allah, manzo Allah yana tare da kai, garkuwa ne gare ka, alayhi salatu wassalam. Saboda haka mu riƙe wannan, dacewa ce ƙwarai da gaske. Wannan aiki na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada mu wato kasa a gwiwa, mu ci gaba da yin sa, kamar yadda Malam Aminu yake ta wannan ƙoƙari yake yada wannan abun. Yanzu ma gashi farko ne nan an fara an yada, to kuma nan gaba ma a gidan mai gari nan ma za a je a yada. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, wanda duk Allah ya sa ya zama sababin wannan alkhairi ya rabauta duniya da lahira. Me yake nema? Ba wanda yake nema da ya wuce wannan. Ya wuce ya je ya nemi duniya, sai dai ta biyo shi. Eh, duniya sai dai ta bi ka, Malam Aminu, ba ta saka bi ta ba. Kai da kake gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duniyar mai renanniya a duna, eh, ai ka fi ƙarfin ta, sai dai ta bi ka. Bi ai Rasulullahi Sai duk abin da ake so a yi Hidimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake yin shi da dukiya, Allah zai yi, zai ci gaba da yi albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Babu wani jin tsoro a cikin abin da aka sa a gaba. A ci gaba da abin da ake yi, Allah yana tare da kai, Allah yana tare da ku da kuke taimaka masa. Allah ko ba zai ƙyale ku haka kawai ba. Akwai ta goma shi. Eh, akwai ta goma shi a nan, kuma akwai ta goma shi a gobe kiyama. Allah ya sanya mu muna tare da ku a cikin wannan aiki, a cikin wato wannan hidima. Allah ya tabbatar mana da alkhairi a cikin wato wannan ayyuka da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa, abubuwa da yawa wanda idan za a kwana ba za su kare ba, kamar yadda shehu yake faɗa, wala da na halau mala'atul mujallada, inda zan cika mujalladai wagage ba za su kare ba mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwa na baye-baye da Allah tabaraka wa ta'ala iyo manzo Allah. Allah ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da nazafa, nazafa. Manzo Allah nazifun ne, shi yasa ake ce da shi Muhammadu Tahuru. Dahirun, abin da tahuru take nufi a gurin malaman fiqh shine dahirun bi nafsihi mutahhirun li ghairihi. Shi tsarkakakke ne a karan kansa, tsarkakakke ne kuma mai tsarkakewa ne ga waninsa sallallahu alaihi wasallam. Shi tahuru ne. Allah ya zaɓi manzo Allah da nazafa ta jiki, kamar yadda ungozomin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauko duniya yana ƙanshi, babu zancen wani ƙarni ko zancen wato wani abu wanda za a ce ana neman ruwa a wanke. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka duniya a wanke tas da jikinsa da ƙanshi wato na turare, wanda wato Anas yake cewa ni tun da nake ban taɓa jin wani ambar ko miski da yake ƙanshi tashin ƙanshin shi da yake tashin ƙanshin jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abu Hurairah ya ce ban taɓa bin wani layi da manzo Allah ya bi ba face sai na gane manzo Allah ya bi wannan layin saboda ƙanshin jikinsa akan wannan layi. In dai Annabi alaihi salatu wasalam ya bi layi, to shikenan ka dinga jin ƙanshin wannan layin kenan. Saboda nazafa ta jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da aka haife shi da ƙanshin sa ya sauko alaihi salatu wasalam. Nana Halimatu Sadiya ta ce makwabtana sun yi ta kawo min ƙorafe-ƙorafe cewar ina dafa turare in ɗauka in kai wa makwabta in sayar a wani gari, ba na saida musu. Suka zo suka yi min zanga-zanga, suka ce me yasa mu laifin me muka yi miki da ba ka saida mana turare ya Halima? Ta ce wani turare? Ni ba na saida turare. Suka ce a'a, kullum muna jin ƙanshin turare na cika garin nan, amma ba ma ganin kina saida. Mun tambayi duk makwabta ba ka saida musu turaren nan, sai dai ki fita da shi waje ki sayar. Me muka yi miki? Ta ce a'a, ni ba na saida turare. Ƙanshi kuke ji? Ta ce ƙanshi muke ji. Da wani lokaci? Ta ce lokaci kaza da safe da lokaci kaza da yamma. Sai suka ta ce da su to duk lokacin da kuka ji ƙanshin nan ya fara tashi, ku zagayo ku zo ku ga turaren da nake damawa. Shikenan da ta fara wankan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sa shi a cikin kwatarniyar wanka, ta fara yi masa wanka alaihi salatu wassalam, ƙanshin nan baki ɗaya ruwan turare, wato ruwan wankansa sai ya kauraye da turaren da yake fita daga jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tashi ya ci gaba Musa Adu. Suna fara jin wannan ƙanshin sai suka tawo inda take. Kowace ta zo ta ce to kin gani yanzu kin fara dafa turare. Ta ce kun ga turaren da nake dafawa, ruwan wankan ɗana ne yake wannan ƙanshi. Wannan sai ta ɗiba ta sa a hancinta, wannan ta ɗiba ta sa a jikinta, sai ta ji turare ne wanda duk duniya ba su taɓa jin ƙanshin turare irin wannan ba. Sai suka ce to kin ga Halima, wannan turare, wannan ruwan wankan nan ki daina zubarwa, za mu riƙa kawo kwalaban mu kina ɗura mana, mu riƙa shafa muna wa mazajen mu yanga da wannan ƙanshin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za a iya samun turaren da ya kai wannan ƙanshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙanshin jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya zama ruwan wankan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a zubar da shi. Da an yi masa wanka, kwalabe ne na jiya ba su kare ba, na shekaran jiya ba su kare ba, haka ake jerawa. To kun samu yau, ku bari gobe kuma wayannan su ma suna kan layi. Haka kullun layin kwalabe da butoci na wato turaren manzo, turaren wato ƙanshin wato ruwan wankan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mata suke ɗiba suna zuwa suna wa mazajen su wato ainihin yanga da gulli alaihi salatu wassalam. Allah ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tsahara ta dukkan abin da yake jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da yake jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsahir ne, tsatsarka ne. Manzo Allah yana da al'ada, yana da wata sunna da yake yi, yana da wata tasa da yake ajiyewa a ƙarƙashin wato ainihin ganinsa in dare yayi, baya fitar dare. Idan dare yayi, in ya tashi zai yi ibadunsa, sai ya janyo wannan tasar, sai ya yi wato ainihin ya yi ɗahara a cikinta, ya yi bauli a ciki, sai ya yi ɗahara, sai ya yi alwalarsa, sai ya ci gaba da ibadarsa. To wata rana yayi da safe kuma sai ya umarni a je a zubar. To wata rana yayi wannan wato ainihin ɗahara, ya tura wannan ruwan ƙarƙashin gadonsa, sai wato ainihin kuyangarsa Barakatul Habashiyya kishirwa ta kama ta cikin dare. Da asubahi, bayan ta ji fitar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadimarsa ce sai ta shiga cikin ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tana duddubawa inda za ta samu ruwa. Tana taɓa wannan tasar, sai ta ji ruwa mai sanyin gaske. Da ta janyo wannan tasar, ta kafa kai, ta sha, ta sha, ta ji ma ai za ta iya shanye shi saboda daɗin sa. Sai ta shanye, sai ta maida wannan tasa kawai ta ajiye.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo daga masallaci da gari ya waye, sai ya nemi wannan tasa, yana janyowa sai ya ji babu komai a cikin ta. Sai ya kira ya ce, wa na aje abu a cikin wannan tasa? Wa ya ɗauki abin da yake cikin wannan tasa? Sai ita Baraka ta ce, a ai ni ce na ɗauke shi. Ina kika kai shi? Ta ce, ai ya Rasulullah, na tashi da kishirwa ne, saboda haka na shanye wannan wato ruwa. Sai ce, ke ba ruwa ba ne ba fa, boli ne. Sai ta ce, a ya Rasulullahi, wannan ai ba zan da yi maka musu ba, amma wannan abin da na sha, na sha wani abin sha ne wanda ya fi madara garɗi, wani abin sha ne wanda ya fi zuma zaki, wani abin sha ne ya fi ruwan sanyi sanyi da kashe kishirwa, ya Rasulullah. Sai ce, to kin sha bauli na Baraka, ki je ke da ciwon ciki irin na mata har abada. Kin sha maganin ciwon ciki har abada, ba ki ba ciwon ciki. Allah ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tahara da duk abin da ya fita daga jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sunnar sa dama ana yi masa ƙaho. An yi masa ƙaho, akwai Maliku bin Sinan Rumi kusa da shi. Bayan an fitar da jinin, sai ya ce, Maliku, in ka ɗauki wannan jinin nawa, ka je ka duba inda ya fi ko ina sirri, inda ya fi ko ina tsarki, ka juye wannan jinin nawa. Kada ka zuba shi sai inda ka tabbatar ya fi ko ina tsarki a wurinka, kuma ya fi ko ina sirri a wurinka, sai ka zuba shi. Maliku ya ɗauki wannan wato jini na manzo Allah a cikin ƙaho, ya zagaya inda duk ya je gindin bishiya zai zuba, sai ya ga kawai bishiyar tana motsi, jijiyoyinta, sayoyin bishiyar suna motsawa, suna zuro harshe, suna jiran a zuba musu wannan jinin su shanye. Sai ce, to na fuskanci wannan jijiyar ma, wannan bishiyar ma, kanshin jinin manzo Allah ta jiyo, so take zuba mata ta sha, ba za ki sha ba. In ya tafi gurin dutse, sai ya ji dutsen yana motsi, yana son ya dan wato gusa daga inda yake dan a juye masa wannan jini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya shanye. Sai ce, kai ma ba za ka sha ba. Ya zagaya, ya zagaya, sai ce, to ai manzo Allah ya ce inda ya fi ko ina sirri a guri na, inda ya fi ko ina kuya, ina ne ya fi ko ina kuya a guri na? Ciki na. Kuma ina ne ya fi ko ina tsarki a wuri na? Yace ciki na. Sai ya juye wannan jini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji gardi, ya ji zaki, ya ji kanshi. Saboda haka sai da ya siɗe ya lashe wannan wato ainihin ƙaho, ya sa ɗan yatsansa kamar yadda wato ainihin yaro yake lashe wato ainihin ƙoƙon zuma ko na madara, ya lashe ya tanɗe baki ɗaya, wato sai ya dawo da shi. Sai manzo Allah ya kalle shi, sai ya murmushi. Sai ya ce, Maliku, a ina ka zuba wannan jinin? Sai ce, ya Rasulullah, na zuba shi a inda ya fi ko ina tsarki a gurina, kuma inda ya fi ko ina wato sirri a gurina. Sai ce, Maliku, ba ni labarin inda ka zuba wannan jini. Ya ce, ya Rasulullah, wannan jini na zuba shi a ciki na. Sai ya ce, to kai to dukkan wanda yake makiyin Allah idan ya ganka, kuma kai ma ba ne ya tabbata gare ka gurin makiyin Allah idan ka gan shi. In ka ga makiya Allah sai ka ga bayan su. Makiya Allah in sun ganka sai sun gudu, saboda ka sha jini na, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda tsahara ta abin duk da ya fita daga jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsantsarka ne kuma magani ne. Wa Allah iya wannan ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ni jini na aka yi mun ƙaho, na ɗauki jini na na baka, wata kila ba za ka yi kwana can ba, shikenan sai a ɗauke ka sai asibiti. To ka sha jinin wanda yake typhoid da malaria ma sun riga sun gama gurɓata jinin baki ɗaya. Amma jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zahiri ne, in an sha shi ya zama magani. Manzo Allah bayan ya hijira Madina, sai ya ga daga gidansa yana da rijiya, sai ya ga ana ɗaukar tuluna ana fita da su waje dan wato a ɗebo ruwa. Sai ya kirawo wato Zaidu, ya ce, Zaidu, yayya aka yi ne daga gidana ana ɗauka ko rijiyar ta kafe ne? Sai ce, a ya Rasulullah, ai abin da yasa ake fita waje ɗebo ruwa, ruwan ne wato ruwan santsi ne. Yace, to na daɗi ake nemowa? Sai ya ce eh. Sai ce, tashi mu je gurin rijiya. Sai ya tashi suka je gindin rijiya, sai ce, ɗauko guga. Sai ɗauko guga, sai ce, janyo mun ruwa. Sai janyo ruwan, manzala sai ya yi kaki, sai ya tofa kakinsa a cikin wannan wato ainihin guga, ya sa ɗan yatsansa mai albarka ya kaɗa, ya kaɗa, ya dame wannan kakin, ya zama babu shi, ya baje, ya zama cikin wato wannan ruwa. Sai ce, to mai da wannan gugan cikin wato rijiyar. Ya maida, sai ce, ka riƙa ɗebowa kana bindimawa, kana bindimawa, ya zama ruwan rijiyar baki ɗayansa ya gauraya da wannan wato kakin nawa. Zai ya buga, ya buga, ruwan wato ruwan rijiyar baki ɗaya gauraya da kakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, to jawo. Ya jawo, ya ce, sha ka ji. Da ya sha sai ya ce, ya Rasulullah, ai ni tun da nake a rayuwata a duniya ban taɓa jin ruwa mai daɗin wannan ruwan rijiyar nan ba. Ban taɓa jin ruwa mai daɗi, ga zaƙi ga garɗi, wannan wani irin ruwa ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to an daina zuwa ɗebo ruwa wani sai dai a zo a ɗebi namu. Shikenan sai aka dawo ana zuwa ɗiban ruwa wato gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa, wa inna atina al-Mustafa al-kimiyya faqad sara azban ma ubilhim ta'awwada. Kulawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce kimiyya. Ba wani technology da ya kai technology manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan akwai sai ta zama babu, yanzu nan babu kuma sai ta zama akwai, alayhi salatu wassalam. Babu ruwa, ana neman ruwa, manzo Allah sai ce a kawo koko da ɗan ruwa kaɗan a ciki, sai ya wanke hannunsa, sai ya haka da hannunsa, Kawai shi kenan sai ka ga ruwa yana tsiyaya, ya cika wannan wato ainihin koko, a ɗiba a sha, a bawa dabbobi, kowa ya ɗiba ya zuba a cikin salkarsa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da zubar ruwan, sannan zubar ruwan zai kare. Allah ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama shine taskar Allah tabaraka wa ta'ala. Fa nash'atuhu tanziyatul haqqi wahdahu lidhaka atana qasiman wa muqassam. Taska ce ta Allah alaihi salatu wasallam. Duk abin da babu, in aka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to an same shi. Duk abin da ya zama na Allah ne, baiwa ce a gurin Allah ake nema. Manzo Allah yana cewa wallahu huwal mu'ti wa ana al-qasim. Allah shi ke badawa, amma ni fa nake raba. Ne zaka atana qasiman, shi sa ya zama yake yazo yana raban baiwar Allah tabaraka wa ta'ala, kuma mu muqassama shine abin rabawar, kuma shine illatul kauni. To sababin kaunu baki ɗaya daga hasken manzo Allah aka samar da komai baki ɗayansa. Shine mawahibu rabbil arshi daha Muhammadu wa rahmatuhu wa huwa rahim. Shi ya ce fa akari ku girmama wannan abin na manzo Allah, ku girmama wannan baiwa ta Allah tabaraka wa ta'ala, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda irin wa'annan majalisai girmamawa ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ku girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girmama shari'ar sa ne, shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Girmama shari'ar manzon Allah to girmama Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wanda ya girmama Allah ko Allah zai girmama shi. To haka babu wani abin da ya kai wannan samara, babu wata jami'a da ake jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ake koyar annabi sallallahu alaihi wasallama kamar jami'an maulidi. Shi yasa a duk inda aka gayyace ka, to ka kaddara wanda ya gayyace ka baka da masoyin da ya kai shi, domin.